Ga waɗanda suke cin kayan magada, ana samun su da yawa. Wani saboda an ba shi amana sai ya cinye, sai ya hana magada. Wani kuma aka yi rashin sa alƙali ne aka je sai ce shi ma da rabansa sai an ba shi. A wajen rabawa ya yi sama da ai ba za a sai dai a yi ƙasa da faɗi, sai ya yi ƙasa da faɗi da wasu a ciki. Wani kuma a cikin magadan ne wani shi ne babba sai ya dunkule ya hana ‘yan uwansa. Wannan dukkaninsa fa ya shiga cikin cin dukiyar marayu da Allah ta'ala ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, cikin suratul nisa aya ta 10. Allah ta'ala ya ce lalle ne waɗanda suke cin dukiyar marayu a gaya musu wuta suke ci. Duk mai cin dukiyar maraya kar ya ɗauka abinci yake ci, wallahi wuta yake ci. Ko a ce wai kai babban wane baban ku ya rasu sai kai handa mai dukiyar, wallahi wuta ne. Wannan yana faruwa ba da yawa har yanzu. In aka rasu wani an bashi amana ya cinye, wani jarin mahaifin ne a hannunsa ya cinye, wani kuma babban wane yana sauran ƙanana ne ya handame. Duk wanda ya ci wannan wuta ne. Ba dukiya ta bala'i ka ci kamar dukiyar marayu. Wallahi ba bala'in da ya kai wannan, babu dukiyar da ta kai dukiyar marayu. Hatsari ne a cikinta. In ka ci, Allah ya ce wuta kake ci, kuma da sannu mutum zai shiga wutar sa'ir. A nan duniya yana cin wuta, kuma zai je lahira cikinsa wuta, kuma a sashi a wutar sa'ir.